Har gida takwas. Kuma duka wannan gida takwas ɗin duka Ahlus sunna ne. Sai dai kowanne da irin aikin da suke yi ma sunna da kuma abin da suka shahara a kai. A cikin wannan littafi a shafi na 236, sai dai za a haƙuri ba zan karanto larabcin ba saboda lokaci, sai dai zan yi summarizing kawai da Hausa ba tare da ina karanta ina fassarawa ba. Mala ya kasa Ahlus sunna gida takwas. Na farko sai ya kawo su ne na farko waɗanda suka gewaye ilimi, sannan ma'ana suka tsunduma cikin ilimi, suka ƙware wajen tauhidi ta fuskan abin da ya zo daga annabawa da kuma hukunce-hukunce da alwa'ad walwa'id, yadda da imani da cewa idan mutum ya yi aikin ƙwarai in ya je lahira akwai sakamako na aljanna, sannan kuma da yadda da cewa in mutum ya saba akwai sakamako na jahannama. Sannan sun yi imani da cewa Allah zai ba da lada kan ayyukan alkhairi kuma zai yi ukuba kan wanda ya saba masa. Sannan sun yadda da sharuɗa na jihadi, sannan sun yadda da jagoranci shugabanci, sannan sun shiga hanya na ilimi wanda suke na sifofi wanda suke wato almutakallimin, sannan sun barranta da tashbih, kamanta Allah da wani abu wanda yake na ɗan adam, sannan sun barranta da kuma kore sifofin Allah, sannan sun barranta da aiki irin na Shi'a da Khawarijawa masu kashe musulmi masu cewa la ilaha illallah, da Jahamiyawa da Najjariya. Wa'innan su ne Ahlus sunna kashi na farko. To wa'innan sifofinsu ne ya kawo. An bayyanta? Na biyu kuma sai ce su ne kuma kashi na biyu na Ahlus sunna, su ne wanda suka kware wajen iya fiqihu, wajen bincike kan fiqihu na abin da ya shafi ibadoji, suka kuma yi imani da asaloli na addini, na mazhaba, na sifofi na Allah, ma'ana sun yarda da sifar Allah, sannan sun yi tabarru'i, sun yi tawaye da 'yan ƙadariya. An fahimta? Kun san 'yan ƙadariya ne. 'Yan ƙadariya mun taɓa yin jawabi cewa wayanda suke cewa duk abin da ka ga mutum ya yi, wai Allah ne ya kaddara masa. Da mutum zai je zina, Allah ne ya kaddara masa ya zina, saboda haka ka tuhume sa. Mutum zai sata, ka tuhume sa. An bayyanta? Sannan da kuma in mu'tazila, sannan sun tabbatar da yadda za a ga Allah a lahira. Za a ga Allah a lahira. Kun sa akwai wanda suke da aqida ba za a ga Allah hatta a lahira ba, daga cikin su akwai 'yan Shi'a. Amma mu mun yadda da aqida cewa in an je lahira za a gawa, za a ga Allah da nassin Alkur'ani da Allah ya ce wujuhun yawma izin nazira ila rabbiha nazira. Ko a cikin hadisi ko manzo Allah yake cewa za a zo ran kiyama za ku ga Ubangijinku kaman daren wata daren 15. Annabi ya ce la tudamuna fi ru'yatihi, ba za ku yi cinkoso ko turereniya ba wajen ganin Allah. Mun yadda da wannan ko? So wayannan su ne kashi na biyu na Ahlus sunna. Sannan sun tabbatar da akwai tashin kiyama, kuma sannan sun yadda da akwai azabar kabari. Saboda akwai masu da'awar cewa babu azaba a ina? A kabari, sannan kuma babu tambayar kabari. Wannan aqidar akwai ta hatta a yau, cewa ba su yarda da wannan. Muko wannan Ahlus sunna kashi na biyu sun yarda da wannan. Mu ma muna cikin sa ko kuwa? Sannan sun tabbatar da cewa akwai haudi, tafki na manzo Allah. Idan an je kiyama akwai tafki da annabi zai shayar da mabiyansa. Akwai wanda suna shakkan wannan. Sannan sun tabbatar da akwai siradi da za a hau, gada ce wacce take wuce ratsawa tsakanin jahannama da aljanna. Sannan kuma akwai ceto a ranar kiyama, sun yarda da wannan. Sannan sun yarda akwai gafarar zunubai ga wanda ba su yi shirka ba. Sannan sun yarda da cewa wuta tana nan har abada, aljanna ma tana nan har abada. Sabanin wasu ba su yarda cewa aljanna za ta dawwama ba. Sun ce aljanna ba za ta dawwama ba, sannan wuta ma ba za ta wa ba, ba za ta dawwama ba. An gane? Idan aka ce aljanna ba za ta dawwama ba, wuta ba za ta dawwama ba, me bambancin lahira da duniya? Eh? Ko kuwa mun sakankance mun hana kanmu abin da muke so na wasu sha'awowi na duniya saboda mun san duniya ba za ta dawwama ba, don mu samu dawwammammiyar waje. Sai wani ya zo ya ce can ɗin ma ba zai dawwama ba, to me yake so mu yi? Ba akwai matsala ba? To Ahlus sunna sun yadda da wannan. Sannan Ahlus sunna sun yadda da dawwamuwar azabar kafiri. Kafiri in ya shiga jahannama to zai dawwama cikin azabar Allah, babu ran da zai fita. To sai aka fara samun yan bana bakwai, yan iska kenan, masu nema makafirai gafara. Ba ku ji su ba? Mu yi magana a kansu. Wani ma za ka ji saboda jahilci da hauka, wai kafiri ya mutu, wai zai ce wai ba za ka ce dan wuta ba ne, wai yaushe ka je ka mai da'awa har da za ka mai hukunci da wuta? Ka ji ɗan iska. Kowa yanzu duk wa'azin nan da ake yi da da'awa da ake yi duk bai isan musu ba, wai kai yake tuhuma, wai me yasa baka je ka mai da'awa ba? Eh, hauka ne zalla. Sannan Ahlus sunnan nan kashi na biyu sun yadda da jagorancin Sayyidina Abubakar a matsayin shi na khalifan manzo Allah. Sabanin Shi'a ko sun yadda da jagorancin Umar, sun yadda da jagorancin Usman, sun yadda jagorancin Sayyidina wa Ali. Sannan sun kyautata yabo gare su ga magabatan da suka gabata. Wannan kaɗan daga cikin jawabi kenan nawa na kashi biyu nawa Ahlus sunna, su kuma nan suka shahara, duk muna cikin su insha Allah. Sannan mala ya ce kuma dukkan su suna iya shiga, domin tun daga kan fiqihu ne ko? To sai ya ce wa yadkhulu fi hadhihi jama'a, daga cikin wanda suke cikin wannan tafiyar ta fiqihu wanda suka Ahlus sunna ne amma sun shahara ta ɓangaren fiqihu, daga cikin su akwai Imam Malik, akwai Shafi'i, sannan akwai wa Auza'i, akwai Thauri da sauransu wanda ba sai na ambaci sauran sunayen ba. Sannan kashi na uku na Ahlus sunna su ne waɗanda suka kewaye ilimi ta fuskar labarai da kuma sunnoni na tarihin manzon Allah, malaman tarihi kenan ko? Suna tantance abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna kore duk wani abin da bai tabbata daga manzon Allah ba, suna tabbatar da abin da ya tabbata daga wa? Daga manzon Allah. Sune wa malaman hadisi irin su Bukhari da Muslim da sauransu, ma'ana malaman jarh wa ta'dil kenan. Sinfi na huɗu su ne Ahlus sunna na huɗu, su ne waɗanda su kuma sun shahara ta fuskan ilimi da tarbiyya da kuma nahau, adab da nahau. Su kuma malamai ne Ahlus sunna, amma Allah ya ba su fahimta da ilimi na nahau da sarfu da kuma lugha na larabci, kamar irin su Khalil da irin Abi Amr bin Ala da kuma Sibawaihi. Sibawaihi wannan shahararre ne. Sai kuma Farra, shi ma shahararre ne, babban malami ne na lugha, da irin su Asma'i da Almazani. Wayannan malamai ne manya na sanin larabci zalla, su kuma Ahlus sunna ne ta wannan ɓangaren. Sai sinfi na biyar su ne wa'inda suka Allah ya ba su ƙwarewa ta fuskan sanin ƙira'o'in Alkur'ani da tafsirin Alkur'ani, ulumul Qur'ani kenan, da kuma ruwayoyi na sanin Qur'ani irin su Hafsu da Warash da irin su Qalun da irin su Qumbul, an fahimta, da sauran abubuwa na ruwayoyi na karatun Alkur'ani. Su kuma wayannan suna daga cikin wayanda suka gewaye wannan ɓangare, su ma Ahlus sunna ne. Sai na biyar, na shida ko? Na shida su ne wa'inda suke az-zuhadu sufiyya, sufaye, wa'inda suke masu zuhudu, wa'inda suka samu jarabawa, sannan suka yarda da ƙaddarorin Allah, suka riƙe ƙana'a a matsayin ɗabi'a. Ma'ana ba su bari duniya ta ja ƙafarsu ba. Dan saboda tsabagen ƙana'a na sufi, za ga hatta kaya mai kyau baya sawa, saboda gani yake yasa kaya mai kyau zai za ta rudar da shi ya bar duniya. Wai sai ka ji wani ya zo ce mu sufaye ne, to kawai irin zuwancin kake yi? Ka sha babba alkyabba, ka bugo gilashi, Ɗauko ƙatuwar jib ka hau, ga manya-manyan dankara-dankaran gidaje, sannan ga 'yan siyasa nan suna da fifi ƙofar gidanka, ka ce kuma kai sufi ne. Aina a suna dai ko? Amma ga asalin sufayen nan, su ba ma dai a ba su ba dai su su bayar, su ne sufaye na gaskiya. Amma ka ji ce mu sufaye, mu sufaye a ina? Yaushe ka zama sufi? Wai shi ya ɗauka sufanci shine ka ɗauko ƙaton alkyabba da rawani ka ɗora. Je ka duba sufayen da duniya bata ja kafarsu ba, ba su biya mai yin siyasa. An fahimta? Amma zai ga mutum ya zo cewa shi sufi ne. To ka ji sufayen ba, su ne wanda suka samu, suka yarda da ƙaddara Allah, sannan suke wato ainihin suka yi tanadi don lahirarsu. To yau kan ka je ka duba da abubuwa da yawa wanda ya kawo, suka riƙe tawakkali ga Allah, suka riƙe tauhidi, suka kore duk wani abin da zai zamanto ya kawar da tauhidinsu. Yau haka sufayen yau suke? Babu lokaci ne da sai mu buɗe faɗin abin baki ɗaya, amma dai ya ce akwai sufaye. Shi yasa na gaya muku sufayen wani iri. In mun ce sufaye, in ka ce kai sufi ne, sai mu ce wani iri, ko na da ko na yanzu. So sufayen kala biyu ne. Akwai sufaye wanda suka tsaya kan tafarkin manzo Allah har Allah ya karɓi ransu akan wannan tafarki suke. Akwai gulatu sufiya wanda su kuma sun tsaya ne kan tafarkin malamansu na gargajiya, sai abin da malaman suka ce musu, suka raba su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa an ka zo kayan shi kan ka koma cikin littafin Ibn Taymiyyah Majmu'ul Fatawa, ya buɗe abin sosai, wanda shi kanshi wannan jawabi na sufi, har wani karatu wasu ke wai sufi sufi menene sufi, wai sai sufi, sufi sai sufi, ma'ana wai baka san sufanci ba, sufaye ne suka san sufanci. An bayyana wayannan su ne kashi na nawa? Na shida. Kashi na bakwai su ne wayanda suka zama murabidun, masu jihadi kenan, wanda suka tsaya suka yi dako don kare addinin Allah, ma'ana masu jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Su kuma wayannan Ahlus sunna ne, ba ina nufin jihadi irin na 'yan iska na yanzu ba, 'yan Boko Haram da irin su ISIS. An fahimta? Wayannan ba masu jihadi ba ne don ɗaukaka kalmar Allah, masu jihadi ne don ƙasƙanta kalmar Allah. Amma asalin masu jihadi wanda suka tsaya suka yi jihadi irin su Ibn Taymiyyah da sauran ire-irensu, su ake magana. Su kuma wannan ɓangare na Ahlus sunna, su kuma nan ne Allah ya ba su ƙwarewa, saboda ko a ta a cikin sahabbai da kaji amala ya rarraba, haka sahabbai suke. Sahabbai kowannen su akwai inda ya ƙware. Idan ka zo babin ilimi, za ka zo ka tadda su Sayyidina Ali, su Sayyidina Abubakar, su Ibn Abbas, su Abdullahi, su wato Abu Musa al-Ash'ari, sun yi dako sun tattare wajen. Allah ya ba su ilimi masu yawa. Sai Abdullahi bin Mas'ud, sai Abdullahi bin Umar, wa'innan sun shahara, su Abu Huraira sun shahara wajen bunƙasan ilimi saboda gaban manzon Allah suke kode yaushe. Idan kuma ka zo ɓangaren jihadi, to sai ka zo ka ɗauko irin su Khalid bin Walid, sai ka zo ka ɗauko hatta Ali shi ma Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shi yasa zaka zaka tadda ruwayoyinsu na hadisi bai da yawa. Su shin shahara ne wajen jihadi, irin su gashi nan da suna wannan gashi nan da suna Abu Dujana da sauran ire-irensu, da irin su Ja'far bin Abi Talib. Kaga wayannan da irin su Hamza. Kaga wayannan in ka zo ɓangaren jihadi, har sai Khalid bin Walid yana daga Alkur'ani yana cewa ke Qur'ani ke mana uzuri. Aka yi daga Qur'ani yana cewa ke mana uzuri, jihadi ya hana mu karanta ki, jihadi ya hana muwa karanta ki. Kai kuma jihadin ne hana karanta ko kuwa jihadin ne ko jihadin kasuwa? Shi fa ya ce a mashi uzuri, jihadi ne ya hana su karanta ta, suna roƙon Qur'ani ta musu uzuri. Mu kuma jihadin ne. To ina ji wayannan su ne abin da ya takaito a nan na abin da malam ya kawo, saboda lokaci ba za mu takaito akan nan ba kadai, amma na kawo muku ne saboda ku tabbatar da firak din.
Ahlus sunna ga yadda suka kasu. Duk wani wanda zai zo maka da wani suna ba wayannan sifofin ba, ba Ahlus sunna ba ne. Yaudaran ka kawai zai yi. Allah ya kiyaye. Idan muka koma cikin shafi na 28, mala ya ce fatakhruja min al-islam, a inda yake cewa lam yuda ala uquri rijal wa ara'ihim, ko ilimi dai na Allah ba wai cikin kwakwalan mazaje yake ba ko ra'ayinsu. Wa ilmuhu inda Allah, ilimi dai daga Allah yake, wa inda rasulihi, daga manzo yake. Fala tattabi shay'an bi hawaka, kar ka bi wani abu na sarrai, fa tamruqa min ad-dini, zaka fita cikin musulunci kakaf. Fa takhruj min al-islam, sai ka fita cikin musulunci. Fa innahu la hujjata laka, sai a wayi gari baka da hujja na fita daga musulunci. Faqad bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunna, annabi tuni ya bayyana ma al'ummarsa sunna, wa awdaha li ashabihi, tuna annabi kuma yayi bayanin ta ga sahabbansa. Akwai wani abin da annabi ya rage bai mana bayani ba? Saboda ran da ya hajjatul wada, annabi ya miƙe cikin sahabbai ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, hal ballaghtu, shin na isar da saƙon da Allah ya ce in isar muku? Sahabbai suka ce ƙwarai ka isar. Sai daga hannu ya ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Sai ce wallahi na rantse muku babu wani alkhairi wanda tunda Allah ya aiko ni wanda na bari ban muku jawabinsa ba, babu shi. Yace babu wani sharri wanda tunda Allah ya aiko ni wanda na ɓoye muku ban muku bayanin sharrin nan ku guje su ba. Ya daga hannu ya ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida na isar da sako. To yau wani sai ya zo ya ce mana duk wannan jawabin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya zo ya ce mana a'a ga wani jawabi wanda shi ya gano annabi bai gano ba. Eh, wani irin jawabi ne wanda za ka yi mana ka zo ka ɗauko hadisan manzo Allah, kafin ka karanta wannan hadisan sahabbai sun karanta, kafin ka karanta wannan hadisan tabi'ai sun karanta, haka ayar da kake jawowa duk sun karanta. Wani mahaluki ne cikin wannan gawurtattun malaman ya fahimci ayar a haka yadda ka fahimce ta? Haka ko ba haka ba? To shi yasa idan har mutum ya bar hanyar gaskiya, to sai ka zo ka tadda a matsayinka na ɗalibi wanda yau ka taso a gidan ilimi, sai ka zo kana cin shi gyara alhali shi babban malami ne, saboda ya bar gaskiya. Sai Allah ya mai da shi kaskantacce cikin kaskantattu, ya rufe idansa, ya rufe zuciyarsa. Ko ba haka ba? Yasa idan ka duba a yau wancan, ai za ku ga wanda suke bin media za su ga Dr. Sani Rijiyar Lemu ya ɗan yi wani tsokaci kan wani malami wanda yake zaune a jihar Kano. Akwai Malam Bakar Lawal Triumph, shi ma ya tsokaci a kai. Wato shi wannan malamin da ya yi wannan magana da Malam Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi magana a kai, magana ta ɗan kwana biyu, wanda Asadus Sunnah shi ya fara bi ta kan mas'alar, saboda ni na ga mas'alar an tana zafi zafin ta a lokacin. Dr. Sani Rijiyar Lemu shi kuma ya san da mas'alar na ga, amma ka san shi bai fiye magana ba sai in karatu ya biyo waje. To ina ji da karatu ya biyo ta wajen ne sai ya ce to akwai wani malami da yake fatawa, an sa shi a gidan TV yana fatawa, wai idan ka saki mace da ciki bata saku ba. Kuma ga aya fa yara tuntuna sun haddace ayan a Islamiyya. Duka ayar ba wacce ta yi nisa ba ne, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yame an yada'na hamlahunna. Tun yara sun haddace wannan ayoyin cikin Islamiyya a ibtida'iyya. Kama ya kasa gane wannan ya zo yana ba da fatawa gurɓatacciya. To ka rasa a'a ba su karanta ba ne, a'a ko san rai ne. To shi yasa idan mutum ya kauce hanya, to sai ka zo ka tadda yara ƙanana suna gane cewa shirme kake yi, ba gaskiya kake karantarwa ba. Su kuma mabiyansu da yake makafai ne, haka suke bin malamansu, a haka dai suke tafiya, ba wanda zai fito ya ce masa ba daidai ba ne. Muku wani malami a sunna ya fito ya wani abu ya ce kaza da kaza, za ka tadda akalla malamai guda bakwai ko takwas za su fito su mashi iskari. Amma tun da yayi wannan fatawar ta cewa duk wanda ya saki matarsa da ciki bata saku ba, kuma ba a saki da ciki, har yau ba malami ƙwaya ɗaya cikin malamansu da ya ce shi gyara. Ko akwai? Babu. Kuma sun san kuskure ne abin, kuma yana nan cikin fiƙo, malamai sun yi jawabansa kan cewa duk wanda aka ana iya saki da ciki da sauransu, ba nisa yayi ba cikin littafan fiƙo.
To irin wa'innan abubuwan zaka zo ka tadda duk kwama cala ce. Shi yasa in ka ɓace daga hanyar gaskiya, to lalle ka riga ka yi nisa. Sai ce malai ce faqadi bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa humul jama'a, sune jama'a, wa humus sawadul a'zam, sune sawadul a'zam, sune alfirqa najiya kenan. An ce sawadul a'zam firqatun najiya kenan. Wa sawadul a'zam alhaq wa ahluhu, wato yana nufin gaskiya da ahalinsa. Faman khalafa ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya saba ma sahabban manzo Allah fi shay'in min amri dini, cikin wani abu na lamari na addini, faqad kafara, ya kafirce ma Allah. Kaji abin da malai ya faɗa. Wanda zai ce kalmar ta yi nauyi ko? Wanda ya sa'a ma sahabbai yana sane, yana sane ya saba musu, ya dinga kawo nashi ra'ayin da tsarinsa, to ya kafirce. Me yasa zai sa'a ma sahabbai? Saboda Allah da kansa ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, sai ce me? Faqad ihtadaw, fa in tawallaw fa inna ma hum bi fi shiqaq. Haka Allah ya faɗa. In suka yi imani da irin abin da sahabbai suka yi imani da shi, Allah ya ce sun shiryu. In kuma suka samu matsala na rashin bin, Allah ya ce suna cikin shiqa, suna cikin tabewa, rashin arziki, sun bace, sun bar Allah. Amma idan muka koma ƙasa cikin shari, zaka ji abin da malai ya ce. Addinu inna ma ja'a min indillah fa huwa allazi shara'a ad-din subhana. Tun Allah shi ya shar'antawa addini, fa laysa li ahadin an yusharri'a dinan lam ya'zani Allah bihi. Ba wanda ya isa ya tsara addini nan in ba Allah ne ya tsara ba. Allah da kansa ya faɗa cikin Qur'ani, cikin suratul Shura aya ta 21, Allah ya ce am lahum shuraka shara'u lahum bi min ad-dini, sai ce malam ya azan billah. Ko suna da wasu abokan tarayya ne suke shar Allah ne ya ce.